Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Mira Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe. Sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Tsutsar Nama, wanda Bilin Abdul ta rubuta. To, kafin mu shiga dai cikin labarin, kun dai san yanayin tsarin rubutun marubuciyar taku. Tana kawo mana littattafai masu shegen daɗi, ilmantarwa, nishaɗantarwa da faɗakarwa. To, kar dai na cika ku da surutu, bari mu antaya mu laluba mu tsunduma cikin wannan littafi mai suna Tsutsar Nama Ita Ma Nama Ce. Bismillahirrahmanirrahim. Wato Bilin Abdul. A tawa fahimtar da abin da shekaran jiyata da jiyata har zuwa yau ɗina ta zo min da shi, zan iya cewa jarumta ita ce asalin rayuwa. Haƙuri shi ke jagorantar numfashi da samun tsawon rai ga kowanne halitta a cikin salama. A duk sanda wasunmu suka tambaye mu mene ne adonmu, amsa ɗaya muke fara kallo a zukatanmu da furucin tarbiyya. Sai dai a gare ni, ni na ce sam ba haka ba ne. Zan kuma iya faɗa a hankali ko da amsa kuwwa, har ma da shelantawa. Kada ka yi mamaki ko fahimtata a bisa tsatstsauran ra'ayina, ko zama mai bahagon hasashe. Ban ce tarbiyya ba za ta amsa suna ado ba. Sai dai magana ta gaskiya, addini shi ne mafi girman zama ƙololuwar ado a wajena. Sannan a kai kanka da ku kanku duk shi ne. Ina tsaye bisa wannan ra'ayi ne saboda ina girmama addinina, bisa komai da ke amsa komai na rayuwata. Duniya ita ce makarantar farko ga kowanne ma'abocin numfashi, domin a cikinta ake fafutuka da hanƙoron neman sakamakon zuwa matabbata. Saboda a yanda ka tafi da ita a haka take ba ka daraja da kima a wajen komai da kowanka. Kowanne mai numfashi yana tsoron mutuwa, amma hakan ba ya hana mu buƙatar rayuwa da fatan shiga aljanna. Saboda a can ne ake iya samun komai da komai da zukata ba sa iya hasasowa, ko da da tsayin motocin hange. Haka zalika, ƙarewar kwanakin numfashinmu a kowanne wayewar gari ba ya hana mu sake tanadin burikanmu, ko da kuwa yaƙininmu na nufin ba za mu ga gobenmu ba. Duk wani ɗan adam za ki ga rayuwa na taka masa iya rawar abin da littafin ƙaddararsa ta zo da shi ne kawai. Duk kuma iya hanƙoronka da faɗi-tashi a kan neman duniya ko guje mata, ba ka isa zarta ma wannan ƙaddarar taka ba. Kar na kai ku da nisa, bara na ba ku komai a buɗe a yanda za ku fi fahimtar abin da nake son faɗa. Ga filin Abdul da ku baki ɗaya. Sunana shi ne Samra Abdulwahab Gwarzo. A zahirin rayuwa ni ɗin ba kowa ba ce face ɗiyar Malam Abdulwahab Gwarzo. Domin kuwa mahaifina bai kasance mutum mai mulki ba, haka ba attajiri ba ne, ba kuma babban malami ba. Shi ɗin direba ne da ke aikin tuƙi a wani gidan attajirai. Sai dai Allah ya yi masa rasuwa sakamakon haɗarin mota tun ina da shekara 7 a duniya. Mu uku kacal ya haifa, shi da mahaifiyarmu da ita ma dai Allah ya yi mata rasuwa bayan haihuwar ƙanina. Tun ban ma cika shekara 3 a duniya ba. Yaya Musaddiƙ shi ne babban yayanmu. Sai ni Samra da autanmu Hafizullah. Tun bayan rasuwar mahaifiyarmu riƙona ni da Hafizullah ya koma hannun ƙanin mahaifiyarmu, Uncle Imam. Matarsa ita ta ƙarasa shayar da Hafiz, tare da yaronsu da ta haifa, ita ma kusan lokaci ɗaya da mamanmu. Sai dai ba mu da tabbacin ma ko ta shayar da shi ɗin ko ba ta yi ba. Don haka suka tashi tamkar tagwaye. Bayan rasuwar mahaifinmu riƙon Yaya Musaddiƙ ma ya dawo hannun Uncle Imam.
Duk da mahaifinmu ba mai arziki ko mai mulki ba ne, ya tafi ya bar mu da gonakin gado, har ma da gidan zama, sai wasu 'yan kuɗaɗe a akawunt. Ita ma mahaifiyarmu ta bar mana gonaki da ta gada a wajen nata iyayen, tare da Uncle Imam, don su biyu kacal iyayensu suka haifa su ma. Kasancewar duka iyayenmu a cikin garin Gwarzo suke, waɗannan dukiya tamu duk tana a can ne. Sai gida da muka rayu kawai a nan cikin birnin Kano. Ƙarancin shekarunmu ya sa duka abin da iyayenmu suka bar mana, bayan an raba mana shi ba a ba mu ba. A cewar Uncle Imam.
Sai mun girma, don duk shi ya ɗauki komai ya ajiye. Gonaki ya ci gaba da noma su, gida ya saka 'yan haya. Uncle Imam shi ne ya ci gaba da ɗaukar nauyin karatunmu, da ma dukkan al'amura na rayuwarmu, har sanda muka kawo girma. Duk da dai rayuwa a gidan Uncle Imam ba ta taɓa kasancewa mai sauƙi a gare mu ba, saboda mugun halin matarsa, duk mun shanye wannan a ranmu. Amma tabbas, mun ɗanɗana kuɗarmu a hannunta a kan abubuwa daban-daban. Mun fuskanci ƙalubalen maraici kala daban-daban, don komai da za su yi ma 'ya'yansu yana da bambanci da wanda mu za a yi mana. Hatta da abinci takan fifita 'ya'yanta a kanmu. Haka ma a makaranta suna private school muna government school. Sutura a kodayaushe tasu na da bambanci da namu. Hatta da ɗakin kwana na yaransu na da bambanci da namu. Abin zai baka mamaki idan na ce duk wannan wariyar launin fatar muna gani ne har daga Uncle Imam, ba wai ita kawai ba. Kafin mu san kanmu mukan yi kuka mu share hawayenmu. Bayan mun mallaki hankalinmu, musamman ma ni, sai na fara mai da martani. Nakan shanye daga kyara har hantara, amma ba na iya kau da kai daga al'amuran 'ya'yansu. Don hatta waɗanda suka girme ni idan suka nuna min yatsa sai na karya shi nake samun natsuwa, ko da za a rama musu ne. Amma ga Yaya Musaddiƙ ba haka ba ne, don shi mutum ne mai shiru-shiru. Haka ma Hafiz bai da yawan hayaniya. To ni ma ɗin dai a zahirance ba za ka ce ina magana ba, don ban da yawan surutu. Sannan ina da yanayin fuskar salihan mutane. Shi ya sa wani lokacin nakan aikata abu Mom ta faɗa a ce ba a yarda ba. Ni ɗin nan da ko yatsa aka saka min a baki ba na ciza ba. Wannan halayya tawa na ƙona mata zuciya da ruhi. Don haka na fi sauran 'yan uwana cin wahala da azaba a hannunta, har ma da hannun Abba ɗin. A haka dai muka rayu cikin haƙuri da juriyar rayuwa, har Allah ya sa muka kammala sakandare. Daga nan Abba ya ce bai da kuɗin biya mana mu ci gaba da karatun jami'a. Raina ya ɓaci matuƙa, domin ganin yana ta cuku-cukun biya ma Abbas ɗansa da ke sa'a da Yaya Musaddiƙ, da Baby mai sa'a da ni. Don haka na same shi da batun tunda haka ne ya biya mana da gadonmu, a sai da gona guda a biya mana. Maruka na sha lafiyayyu masu gigitarwa a wajensa. Daga ƙarshe ya koro ni da zagi daga falonsa. Duk da ran Yaya Musaddiƙ ya ɓaci shi ma bai ce komai ba. Shi ma faɗa ya shiga yi min a kan abin da na yi. A cewarsa, bai kamata na yi magana ba, don ko ba komai Abba ƙanin mahaifiyarmu ne, ya kuma yi wahalar riƙe mu kafin yau. Komai ban ce masa ba face hawaye kawai da nake zirararwa. Shi ma bai sake cewa da ni komai ba ya fice a gidan. Kwanaki 2 da faruwar hakan Yaya Musaddiƙ ya zo min da labarin ya samu wajen aikin koyon kanikancin motoci. Duk da ni ba haka nake buƙata ba, karatu nake son mu yi, sai na taya shi murna kawai da fatan alkhairi. Daga lokacin Yaya Musaddiƙ ya fara zuwa gareji. Don ko da ya faɗa ma Abba sai bai wani mai da hankali ba, face ce masa Allah ya ba da sa'a a daƙile. Su Baby sun fara zuwa makaranta, yayin da ni kuma na koma mai aikin gidan. Don dukkan wani aiki na cikin gidan a yanzu ya koma kaina ne, gaba ɗaya, har wanda ba na yi a da. Sai idan Hafiz ya dawo yake kama min da wasu ayyuka. Ina matuƙar jigatuwa, amma hakan bai hana ni shiryawa na tafi Islamiyya. Duk rintsi kuma ko da za a doke ni ne. Tun ma idan na silale na je na dawo Mom kan dake ni. Har ta haƙura ta tattara ni ta watsar.
Sai dai dole ne ba zan fita ba sai na kammala duka aikin da ta bani. Samun wannan damar ya saka ni jajircewa na gama komai a kan lokaci don na wuce. A wannan yanayin shekara ɗaya ta shuɗe da kammala sakandare ɗinmu. Na samu nasarar yin saukar Alƙur'ani. Sai dai babu abin da aka yi min na walima sai wanda Yaya ya ɗan yi min. Ban kuma damu ba. Yayin da su Baby ke ta zuwa makaranta, Yaya Musaddiƙ na jelan zuwa gareji, don in ya fita tun safe sai yamma yake dawowa. Da farko Abba bai damu da aikin Yaya Musaddiƙ ba, balle abin da yake samu. Sai daga baya da Mom ta zuga shi wai yana samun kuɗi, tunda ya min ɗinkin walima, sai ya sharɗanta masa yo cefane kullum a gidan. Duk da hakan ya yi wa Yaya Musaddiƙ zafi, saboda shi yana da burinsa a kan shiga aikin bai nuna ba ko a fuska. Sai ya koma raba kuɗin da yake samu biyu, yana ajiye rabi kamar yadda ya saba, rabin yana cefanen. A wata ranar da ta yi daidai da cikar shekararmu 1 da watanni 5 da gama sakandare, sai ga wani malaminmu ya zo neman Abba. Bayan sun ɗan gana na wasu mintuna aka yi kirana. Ranar da ba zan taɓa mantawa ba kenan a rayuwata. Ranar da ta zama komai daga cikin tsiron da ya zama shi ne tushen labarina. Ranar da ta zama mafarin da har yau ba a kai ga zuwa ƙarshe ba, tunda numfashi bai rabu da gangar jiki ba. Malam Saminu ya zo da daddaɗan labari gare mu cewar na samu scholarship na ci gaba da karatuna. Misalta muku yadda na shiga ɗimbin farin ciki a wannan ranar ni da 'yan uwana guda biyu ɓata lokaci ne. Yayin da Abba da Mom da su Baby suka nuna baƙin ciki da hassadarsu a fili a kan hakan. Dan da farko ma Mom cewa ta yi ƙarya ne babu inda zan je. Abba kuma ya goya mata baya. Sai da Malam Saminu ya tabbatar musu da in har aka hana ni akwai matsala. Don kuwa gwamnati za ta iya bibiyar al'amarin ta kuma hukunta duk wanda ya yi uwa ya yi maɗaukakiya a kan hakan. Jin wannan bayani ya saka su bari na dole ni ma a wannan shekarar aka shiga damawa da ni a harkar karatu a BUK, inda Baby da yayanta Abbas suke nasu karatun su ma. Matakin farko. Dole a kira wannan ajin da matakin farko, domin kuwa a kansa ne komai ya fara. Farawar da kamar ita ce farkon buɗe shafin rayuwata ta hankali, domin kuwa ko babu komai shekarata 17 a yanzu, zan iya cewa na shiga jami'a a sa'a. Domin kuwa kwas ɗin da na fi so da buri shi na samu. A shekarar farko da na fara karatuna na fahimci halin da Baby ke ciki a school ɗin. Don kuwa tuni ta ajiye karatu gefe, su ne shegun makaranta. Iyaka su shiga ofishin malamai su ɓata lokaci, wani lokacin ma har da gidajensu, ko a ɗauke su a mota a fita da su. Batun karatu kuwa sam babu shi tare da su. Suna da group kuma. Amma abin mamaki sunansu na gaba-gaba a allon kafa jarabawa, matsayin wanda suka cinye komai, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Ga Yaya Abbas ɗin ma ba ta sauya zani ba, don shi ma ɗin dai ya fi mai da hankali ga siyasar makaranta da bin abokai masu motoci fiye da karatun. Bayan Yaya Musaddiƙ ban taɓa sanar ma kowa a gidanmu ba. Shi ma kuma tun da ya kwaɓe ni a kan hakan ban sake kawo masa zancen ba. Na mai da hankali ga karatuna. Ina a wata na biyar da zuwa muka yi karon batta da Mansur. Mansur Khalil Musa, matashin yaro ɗan ƙwalisa, kyakkyawan gaske mai tarin ilimi. Yana shekararsa ta uku a cikin BUK. A yanda Mansur ke shigar sutura na alfarma da mota, zai tabbatar maka da shi ɗin ɗan masu hannu da shuni ne. Sai kuma ƙwazonsa da kyawunsa ya sake jan hankalin 'yan mata na cikin makarantar da yawa a kansa. Sai dai sam bai ɗaga ido ya kalli kowaccensu, balle ya yarda magana ta haɗa su. Hakan ya sa ake masa laƙabi da mutum mai girman kai. Domin kuwa bayan abokansa biyu babu wanda yake kallo da gashin arziki a ɗaliban da ke ƙasa da shi, har ma wanda ke sama da shi. Amma sai me? Rana ɗaya Allah ya haɗa mu a cafeteria. Muna tsaka da cin abinci ni da ƙawata ɗaya tilo Joy. Muna hirarmu cikin nishaɗi ya shigo tare da abokansa. Duk da yanda na ji cafeteria ɗin ta ɗauki gunaguni a kansa ban ko kalli sashen da suke ba. Sai kawai jin abokinsa muka yi kanmu cikin gadara ya ce, wai mu tashi za su zauna.
Cikin tsoro Joy ta yi niyyar miƙewa, amma sai na ɓalla mata harara ba tare da na ce komai ba. Zunguri na ta yi cikin roƙo da magana ƙasa-ƙasa ta ce, "Please, tashi mu tafi. Ni sam ba na son fitina. Kin san kuma halin guys ɗin nan ba mutunci ne da su ba." Kai tsaye na buge hannunta a fusace da faɗin, "Idan kin ga na tashi a wajen nan na gama abin da nake yi ne Joy." Daga haka na ci gaba da cin abinci na. Zamar Joy ta miƙe, amma a mamakin mu da ma duk mutanen da ke wajen sai muka tsinkayi Mansur na faɗin ta zauna abinta. Cikin rashin damuwa ya ja kujerar kusa da ni ya zauna shi ma. Hakan da ya yi ya ba wa kowa mamaki. Duk da dama ba wai an taɓa ganinsa yana faɗa da wani ba ne ba. Kawai dai an san shi shi mutum ne mai girman kai da rashin shiga shirgin kowa. Abokansa ne masu zuba rashin mutunci ga kowa. Don ko magana ma sai ya so yake yin ta da mutum. Su ma abokanan nasa zama suka yi bayan sun musu oda ɗin abin da za su ci. Ko gizau ban yi ba, ban kuma kalli kowannensu ba har na kammala cin abinci na. Na miƙe bayan na saki niƙab ɗin fuskata, don kullum nakan shigo makarantar ne cikin hijabi har ƙasa da niƙabi, ko kuma nose mask da eyeglasses. Don haka ba kowa ne zai iya shaida maka fuskata ba, hatta 'yan department ɗinmu. Hasali ma sunan Hijab Girl na neman bi na, don kowa idan zai kwatance da sunana yakan kwatanta ni da hakan ne, idan ka cire Joy da ke kirana da Samji. Mun bar wajen yayin da mutane ke ta ɗan ƙusƙus ɗin magana. Kun san dai ɗalibai da rashin raina abin kace-nace. Yayin da Mansur ya bi ni da kallo tamkar ya samu talabishin. Tun daga wannan ranar al'amarin kamar wasa. Sai ya zam a duk sanda muka je cafeteria cin abinci Mansur da abokansa za su zo. Kuma ko da tare muke da wasu a tebur sai sun tashe su sun zauna. Ban taɓa tanka musu ba balle nuna na san suna yi. Har muka shafe kusan sati 2 a haka. Kafin shi Mansur ɗin da kansa ya fara biyan kuɗin abincin da duk muka amsa a kullum. An yi na farko an yi na biyu, a rana ta uku na taka masa birki. Da yin hakan cikin masifa da kowa bai san na iya ba. Amma maimakon ya ji haushi sai ya yi murmushi kawai ya tashi ma ya bar cafeteria ɗin abinsa. Na ji haushi, amma sai na dake. Na kuma yi alƙawarin saboda shi ba zan fasa zuwa cafeteria ɗin cin abinci ba. Yayin da shi kuma bai fasa biya mana ba. Kuma ko da mun biya ba a amsar kuɗinmu sai a ce ai an biya mana. Abin na ƙona min rai, na kuma rasa yadda zan yi. Ina kuma a kan bakana na ba zan daina zuwa cafeteria ba. Tun ina jin zan share su har na fara magana. Nan ma a banza. Sai kawai na daina don na fahimci maganar tawa ke tunzura shi kamar. A haka muka cinye wata guda. Abu dai kamar wasa sai ƙaramar magana ta zama babba. Don kuwa dai shaƙuwa ta fara shiga a tsakaninmu da Mansur da abokansa. Ta kai idan ma ba su zo cafeteria ɗin ba nakan ji babu daɗi. Kamar yadda shi ma yakan ji idan bai gan ni ba. Abin da zai bani mamaki kuma har lokacin ba wata doguwar magana ke shiga tsakaninmu ba. Gaisuwa ce kawai sai zaman cin abinci. Tun dai muna shashshare juna har abin da ke cikin zuciya ya bayyana. Domin kuwa Mansur ya fito fili ya nuna min shi fa so na yake. To, kun san dai halin mutuniyar taku. Ban gusa ba na balbale sa da masifar da zuwa yanzu wasu sun fara kallo na da sumumuka sau. Macijin sari-ka-noƙe. Maimakon ya ji haushi sai ya dinga sakar min murmushi. Wannan shi ne karo na farko da na bar zuwa cafeteria da tunanin ai Mansur zai ƙyale ni na huta. Don ni kam burina karatu ba soyayya ba. Sai dai kuma ba hakan ba ne ba. Don kuwa dai shi ma salo ya canza ta hanyar nuna ba soyayyar za a yi ba yanzu karatu ne a gaba. Idan komai ya daidaita nan gaba sai a yi soyayyar. Tun ina shashsha masa ƙamshi har na miƙa wuya. Kafin wani dogon lokaci kowa ya san soyayyarmu da Mansur. Kasancewarsa mutum popular a cikin makarantar. Duk da dai kamar yadda ta faɗa karatu ne gaba da soyayya. Don da wahala ma ka ji ya saka min batun soyayya. Sai ya yi ta amfani da hakan shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninmu. Komai ya ci gaba da tafiya yadda ya kamata. Mansur na taimaka min matuƙa a ɓangaren karatu ni da ƙawata Joy. Hakan kuma ya sake fiddo ƙwazona.
Sannan soyayyarsa na ba ni kariya sosai daga tsagerun ɗalibai.
Ina son mallaka ta gasken gaske, amma kuma mijina yana da taurin kai, duk mallakar da na yi amfani da ita ba ta tasiri a kansa. Sannan ni kaina ba na juran amfani da magunguna na mallaka. To kwantar da hankalinki, na zo miki da wata hatsabibiyar jigida ta mallaka wacce aka haɗa ta da sirrikan mallaka iri daban-daban. Ita wannan jigidar tana matsi, tana saukar da ni'ima, sannan mallaka ce ta gasken gaske ga wanda suke da kishiyoyi fitinannu wanda suka hana su zaman lafiya da mazajensu. In dai kika saka wannan jigidar ko idanu kuka haɗa da ita, sai ta ji gabanta ya faɗi in dai tana da mugun nufi a kanki, domin tana ƙunshe da sirrika iri daban-daban na karya sihiri. Ko da a ce akwai sihiri a jikinki ko a jikin mijinki, kika saka wannan jigidar kuka yi mu'amala aure, to wannan sihirin sai ya karye. In dai kina sanye da wannan jigidar, ba kya buƙatar amfani da kowane magani, ko na matsi, ko na ni'ima, ko kuma na mallaka, domin kin gama mallaka. Mallaka ce ta ƙarshen ƙarshe. Domin ba kowace mace ma nake ba wa wannan hatsabibiyar jigidar ba, sai mai matuƙar tsoron Allah. Sai na tabbatar kina da kyakkyawar zuciya, sannan matsalarki ta kai a baki wannan jigidar, sannan zan baki ita. Ga macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ita ma ta yi amfani da wannan hatsabibiyar jigidar. Daga ranar mijinki ya daina jin daɗi ko gamsuwa da wata ‘ya mace a duniya idan ba ke ba. Kamar dai kullum, ki ji tsoron Allah, kada ki wulaƙanta mijinki ko kishiyarki ganin kin samu dama a tafin hannunki. Ga masu buƙatar wannan hatsabibiyar jigidar, za mu iya aika musu ko ina suke a faɗin duniya, kama daga Niger, America, Saudiya, Germany. Idan ma a ƙasar Najeriya kike, ke ma za ki iya yin odar maganinki, domin za mu iya aiko miki da maganinki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Lambar wayarmu ita ce 081 42 80 0199, shi ne 08142800199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 07068558096. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Idan kuma a garin Potiskum kike, za ki iya tuntuɓar Abbas da ke nan garin Potiskum ɗin. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, gyaran amarya ciki da waje, sannan kuma a ɓangaren gyaran mai jego ma ba a bar mu a baya ba. Muna da abubuwa ingantattu iri daban-daban ta ɓangaren gyaranmu mu mata, domin a koda yaushe Mirabi Herbs da kuma Mirabi Palace naku ne mata,